Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran Afirka a taƙaice.
'Yan fafutukar kafa ƙasar Biafra ta ƙabilar Ibo a kudu maso gabas sun bayyana cewa jami'an tsaro sun ƙuntata musu yayin da suke zanga-zangar. An jinkirta tattaunawar warware takaddamar da aka shafe watanni 3 ana yi kan iya tsakanin Senegal da Gambia zuwa watan Yuli, duk da cewa akwai ƙarancin mahimman kayayyakin amfanin yau da kullum. Barkewar zazzaɓin shawara ta ƙara ɗorawa asibitocin ƙasar na waya a wannan ƙasa wadda ita ce tafi yawan mace-macen yara ƙanana a duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry yana cikin masu karɓar bakunci a taron tattaunawar harkokin tsaro a Libya da ake yi a Vienna. Tsohon wanda ya jagoranci juyin mulki a ƙasar Azali Assoumani shi aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasar Comoros bisa sakamakon wucin gadi.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.